الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 4 ga watan 5, 2021. Allah cikin ikonsa ya ƙara da mu wannan masallacin Juma'a na 11 da ke nan gidan mai na Alhaji Baban Gida. Na roƙon Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara tsara dukiyarsa, ya ɗaya ba zuri'a. Kuma ana anguwa mai albarka, anguwar Tumfure, na roƙon Allah ya ƙara mata aminci, ya ƙara mata ci gaba na addini. Iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya rahamsu, Allah ya sa sun huta. Sauran jagororin mutum daga kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran jagororinmu a jiha, musamman shugaban malamai na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran shugabanninmu, muna roƙon Allah ya shige musu gaba da mu da su, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin Suratun Nahli, mun ajiye kan aya ta 29, za mu ci gaba aya ta 30 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين.
To, idan mun tuna jiya an gama da bayanin ashabu shimal, 'yan hagu kenan, dukanmu Allah ya kiyaye mu da su. Domin Allah ya ce wakila lil ladina taqaw madha anzala rabbukum. Aka gaya wa masu takawa, masu tsare dokokin Allah cewa ku me ubangijinku ya saukar? Sai amsan su ta sha bamban da wa'ancan, dan daman sun yi bambanton a aiki. Su wa'ancan da aka ce madha anzala rabbukum, qalu asatirul awwali, ce tatsuniyoyi da zance na banza irin na mutanen farko. Amma wannan da aka ce me ubangijinku ya saukar, qalu khaira, suka ce Allah ya saukar da alkhairi. Domin musulunci alkhairi ne, alqur'ani alkhairi ne, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alkhairi ne. Duk abin da ya shafi musulunci, ko mutum ya fahimta ko bai fahimta ba, duka alkhairi ne a cikin musulunci. Musulunci babu wani abin da yake na sharri ko guda ɗaya. Idan abin sharri ne, sai musulunci ya nuna ma dan ka nisanci wannan abu. Idan alkhairi ne kuma, sai a nuna ma ka yi. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, duk mai imani ya saurara, imma khairun yu'mar bihi wa imma sharrun yunha anhu. Ko dai alkhairi ne za a masa umarni ya aika, ko sharri ne za a ce wannan sharri ne kada ka yi. To da wanda ya nuna ma sharri ya ce wannan sharri ne kar ka yi, da wanda ya nuna ma alheri ya ce wannan alheri ne ka ta, duka waɗannan sunansu alkhairi, don duka an yi ne saboda a baka kariya. To an tambayi mummune masu imani mai Allah ya saukar, kalu khaira, ya ce Allah ya saukar da alkhairi. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, waɗanda suka kyautata a wannan duniya, suka yi abu mai kyau, ma'ana suna da hasana su ma a ranar tashin alkiyama. Kenan hal jaza'ul ihsan illa al ihsan? Ai wanda ya abu mai kyau babu da sakamako banda a bashi abu mai kyau a ranar tashin alkiyama. Shi yasa da a Qur'ani ya tashi ya kasa mutane wajen kashi huɗu. Kashi na farko Su ne ‘yan a ba su duniya kawai. Alladhina yaquluna rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. In zai samu duniya, samu mata yanda yake so, ya samu gida, ya samu mota, ya ji kuɗi ta ko'ina suna shiga masa, in Allah ya ga dama ya yi wuji-wuji da shi a lahira, wannan ba damuwarsa ba ne. To mu kan ba ma cikin wannan. Kashi na biyu su ne waɗanda suke son duniya, suke son lahira, mu kenan. Minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ba kuma addu'an da ta wuce wannan a duniya. Ce Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Malam, mu rayu lafiya, mu samu arziki mai yawa na halal, mai yalwa, mai albarka, mu ci, mu sha, mu taimaki wasu, mu taimaki addini, mu samu zuri'a mai albarka, abun hawan da bai da gardama, gida mai yalwa. Wallahi muna son wannan. Mu je ranar tashin alkiyama mu cika da imani, Allah ya ba mu hurul ini, ya ba mu wildanun mukhalladuna, ya ba mu qusurun aliya fi jannatin aliya. To muna son wannan, mu ne kenan. Allah ya ba mu duniya, ya ba mu lahira. Akwai kuma waɗanda su kuma ‘yan a ba su lahira zalla ne. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar. Su kuma duniyan ma ba ruwansu da ita, lahira kawai. Eh, mai kyau ne, amma mu tunda manzonmu ya ce mu zaɓi duka biyu, muna son duka biyu. Na ƙarshe su ne wanda ba su da duniya, ba su da lahira. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Allah ya ce khasira dunya wal akhirah. Ya rasa duniya, ya rasa lahira. Kuma ka san a cikin mutane akwai irin waɗannan. Mutum ya nemi duniya ya rasa, ba kuɗi, ba gida, ba mota, ba iyali, ba jin daɗin rayuwar duniya, ba kwanciyar hankali, kuma ba bin Allah. Sai ji ranar tashin alkiyama ta je ta ci kurkuɗe masa, ta ci kurkuɗe masa a nan duniya, ta ci kurkuɗe masa a lahira, ya zama tamkar tsire. Tsire in nan ya ji wuta, sai a sake juya ɗaya wajen ma ya ji wuta. Da ka Allah ka tsare mu da wa'annan. To wanda ya aiki mai kyau a duniya, to shi yake samun sakamako mai kyau a lahira. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, su ne al-muhsinuna. Ana son mutum ya zama mai ihsan, masu mulki su zama masu ihsan. An gane ko? Inna Allaha ya'muru bil adli, sai Allah ya ce wal ihsan. Anan Shehu Usmanu yana faɗa a cikin littafinsa cewa ka duba a duniya ba abin da ya kai adalci jama'a, ko ba abin da yake sama da adalci. Amma da Allah ya zo a babin adalci bai kira adalcin kaɗai ba, sai ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Al adlu wal ihsan. Saboda al ihsanu babban abu ne. Al ihsanu na sa mutum matarsa ta ƙara kusantansa, ‘ya'yansa su ƙara kusantansa, ma'aikatansa a ofis su ƙara kusantansa, ‘yan da suke masa ƙodago su ƙara kusantansa, saboda al-ihsan. Shi yasa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. In ji manzon Allah, in dai ihsani ne, ko ina Allah ya sanya sai an yi ihsani. Idza qataltum fa ahsinul qitla. Za ku yi kisa, ku kyautata kisa. Jama'a, kafiri ne fa za ka fito yaƙi da shi, ya fito zai kashe ka, sai manzon Allah ya ce ka kyautata kisan kafiri. Me kyautata kisa? Musulunci ya faɗi wajen da za ka daka. Wadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Ka daki wuya, sai ka daki yatsu. Domin duk wanda yake riƙe da makami, in ka zabga masa sanda a yatsun ya ji zafi zai jefar aiko. To duk wanda aka sare masa guguya zai koma gida ne? Amma komun kafircin mutum, haramun ne ka kashe shi ka masa gunduwa gunduwa. Haramun ka cire masa kunne, ka cire masa hanci, ka balle masa hannu. Musulunci bai yadda da wannan ba. Ihsani ne aka ce duk yaƙin da ake tsakanin musulunci da kafirci kar a kashe mace. Ihsani ne kar a kashe yaro. Ihsani ne kada a kashe rebaran da manyansu, limamansu da masu musu wa'azi. Musulunci ya ce kar a kuskura a kashe su. Su ne masu wa'azinsu, ya za a kashe su? Sai dai in macen nan ta ɗauki makami za ta kashe mutum, Sai dai in yaron nan makami ya ɗauka zai yi kisa, sai dai in malamin waɗanda ba musulmai ɗin nan ba ya ɗauki makami zai yi kisa. Jama'a, akwai addini mai adalci fiye da wannan? Hadha huwa al-adl. Sai aka ce in za ku yi yanka, malam, Allah ya halatta maka sai kaza kawai ka yanka dan ka ci ka ji daɗi, ka yanka rago dan ka ci ka ji daɗi, ka yanka rago dan amma aihuwa, ka yanka rago don sallar laiha, ka yanka rago don fidiya, ka yanka rago don hadaya, ka yanka rago don kayi baki, ka yanka rago don za a yi biki a gidanka, ka yanka rago don walima. Wannan to an halatta ma. Amma anan ma sai Allah ya ce in manzon Allah ya ce in za ku yanka ku kyautata yanka. Me ya kyautata yanka in ji malamai? A kawo wa dabban nan ruwa, a bijiroto mata da abinci, kada za a yanka ta a ɗaure ta irin yadda muke yi ɗin a ɗaure ƙafofi gam, domin za ka hana jini motsi. In dai ba dabbar rigimanta ya kai inda za a yi ba, a kama a riƙe kawai, ba a ce a ɗaure ba. Sannan kada a yanka wata a gaban wata. Zo sun an zo yanka, wa'annan fa suna gani a kamo wannan a yanka, a kamo wannan a yanka. Musulunci bai taɓa yarda da wannan. Babu ihsani ana. A kaifa wuka dan lokaci ɗaya akuya ta huta. Mahauci ya zo zai yanka akuya ta ƙwace, sai ta gudo wajen annabi. Ya biyo kayansa, sai manzon Allah ya mata wa'azi ya ce, ke Allah ne ya halatta wa bayan Allah su ci naman ku su yanka, ku yi haƙuri da wannan. Sai ya dawo kan mahauci ya kai kuma suqa ilal mauti sauƙan rafiqa, ka tafi da ita zuwa wajen yanka, zuwa mutuwa a hankali ba tare da ƙuntatawa ba. Jama'a, akwai addini. Hadha dinul islam, dinun nazafa. Wannan shine addinin musulunci, addini na tsafta. Duk wanda kaga yana wasu abubuwa daban, to ya rabu da tsarin karantarwar addini ne ko kuma jahilci. Mawala addini ya gama komai. In gane ihsanin musulunci ya koya ma inda zaka zauna da wanda ba musulmi ba, da wanda bai da addini, da wanda ma yake cutar da kai, da wanda baya cutar da kai. Sai da musulunci ya nuna makwabtaka ma kashi huɗu ne: jarun lahu haqq, jarun lahu haqqun wahid, jarun lahu haqqani, jarun lahu thalathatu huquq. Zo Allah da ya zo ya ce makwabci akwai mai haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Mai haƙƙi uku ɗan uwanka ne a jini, ɗan uwanka ne musulmi, makwabcinka. Mai haƙƙi biyu ɗan uwanka ne musulmi, makwabcinka. Mai haƙƙi ɗaya ɗan makwabcinka ne amma ba musulmi ba. Musulunci ya ce ba shi haƙƙi. Jama'a, ba gama komi a nan ba? An gama komi. To me yasa mu muke zama wasu iri? Me yasa muke zama wasu iri? Bayan addini ne ya riga ya gaya mana komai. Idan wanda ba musulmi ba aka gaya masa haka, me kake tunanin ga ɗan uwanka musulmi? Na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kai ma ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wanda wannan yan uwantaka zai haɗa mu da ni da kai a gidan aljanna. To me yasa ake gaba da juna, ake rigima, ake ta abin nan? Kaga wannan duk bata taso ba. To Allah ka samu cikin masu kyautatawa. Wala darul akhirati khair, kuma gidan lahira yafi gidan duniya jama'a. Duk abin da kake gani ka samu a duniya, jin daɗi, sarauta, mulki, arziki, mata, ‘ya'ya, duk wani abu da na lafiya da za ka samu a duniya, wallahi a cikin lahira ba komai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin duniya da lahira kamar mutum ya samu allura, ya je ya samu teku irin na Legas, sai ya sa alluran nan, sai ya ɗago. Me ta rage wa teku jama'a na ruwan da ya kama jikin allura? Babu ko? To shine misalin duniya a cikin lahira, duk abin da aka baka khairun wa abqa. Nan gidan duniya akwai bacin rai, sai dai baka yi aure ba. Gidan duniya akwai bacin rai, sai dai baka haihu ba. Gidan duniya akwai bacin rai, sai dai in baka je wajen aiki ba. Gidan duniya akwai bacin rai, sai dai in baka fito waje ba. Kai, duniya gidan bacin rai ne, dole akwai bacin rai. Amma lahira an cire bacin rai. Shi yasa mu kuma mafi rinjaye mun fi son duniyar.
Mun gane Isa Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓen duniya ne, amma lahira khairun wa abqa, tafi alheri, tafi wanzuwa. Domin yanzu la'alla duk cikin masallacin nan ba mai shekara 180 watakil. Ban ki shugaban malamai ba da Mala Adamu da nasu, wayannan sun dan jima kaɗan, ko za su kai 120 20 haka. To in ba su ba, watakil da wuya a samu wayannan shekaru. Mun gane ko? Yace dan fusa na fari ma ya kai shekara 45. Kaga babu laifi da wannan. To jama'a, kenan ashe tun rayuwar da za mu yi a duniya dan kaɗan ne fa. To idan ya zama rayuwar da za mu yi a duniya ɗan kaɗan ne, yanzu Annabi Adam ma baya duniya. Wa ya san shekaru nawa tsakaninmu da Annabi Adam? To har yanzu ba a yi tashin alkiyama ba. To ko daga rasuwar Annabi Adam zuwa yanzu ne aka ce lahira, ai yawan yana da yawa jama'a. To amma lahira in aka ringa yi ba a da ranar da za a daina. To mu sauƙin da muka samu al'umman Annabi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kun dace, ya ce an ba da zaɓe wa mutanen addini na ran Juma'a, sai Yahudawa suka zaɓi Asabar suka faɗi, Kiristoci suka zaɓi Lahadi, sai muka zaɓi Juma'a. Sai ce to ku misalin ku kamar mutum ne ya zo ya ba da aikin gona, sai ya ce jinga za a yi, kun ga wannan gonan, to za ku mun ita, za ku yi noma daga safe har rana ta faɗi a naira 120,000. Ga ce a mun yadda wannan sauƙi ne. Sai suka kama noma, sai da ƙarfe da azahar ta yi suka ce kai, mu fa mun gaji. Sai mai gona ya ce yanzu banda ku kun ci wajen rabi, ku ƙarisa in ba ku kuɗi. Suka ce ba za su yi ba. Sai ya ce to tun da alkawari muka yi da ku sai kun ƙarisa zuwa rana ta faɗi, ba zan ba ku ko sisi ba. Suka ce eh, je ka da kuɗin ka, mun yadda. Sai ya ce to misalin Yahudawa kenan. To sai wasu suka zo, mai gona ya ce to ku aiki na bayar daga safe zuwa rana ta faɗi. Sai wasu suka yi azahar suka ce sun gaji. Na yadda ku ƙarisa daga azahar zuwa rana ta faɗi, zan ba ku 120 ɗin da na yi niyan ba su, ba zan rage kuɗin ba. Kaga ya ce ya ba su rabi, zai ba su duka. Sai suka ce a mun yadda. Suka sunkuya aiki, sai da rana ta yi ja za ta faɗi suka ce kai. Ya ce yanzu minti nawa ya rage ranar nan ta faɗi? Suka ce so ba za su yadda ba, sun haƙura. Ya ce to ba zan ba ku ko sisi ba. Suka ce eh, mun yadda, suka tafi. Ya ce to misalin Kiristoci kenan. Sai ga wasu kuma suka zo, ya ce to kun ga wannan ranan, to noman nan ku ƙarisa shi, wasu sun yi azahar sun gudu, wasu sun yi zuwa rana ta yi janna, za ku yi rana ta faɗin nan in ba ku kuɗin duka, ba zan rage ba. Ka ce eh. Sai ya ce to al'umma Annabi Muhammadu kenan, mu sai muka samu duka. Shi yasa tuba laka, tuba li ummatin min ummati Muhammadin, madalla da al'umma da ta zan cikin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Isa morewa, mun more, mun more, mun more da muka zan cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce gidan lahira ya fi alkhairi, gida ne na kumfa ya kunu, kana zuwa sai a ce gida kasance, na zinariya ya kasance. Mata ne da Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a, ce ni na kage su kaga, waja'alna hunna abkara, Allah ya ce na sanya su latsa latsan yan mata, uruban atraba, shekarunka kai mijinsu da ku shekara daidai, hankalinku daidai, tunaninku daidai, soyayyanku daidai. Kaga wannan abin ta kai ta kawo, an gama komi, ba za ku tsufa ba, ba za a ƙara girma ba, ana nan daidai. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da gidan lahira. To amma wa yake samun gidan wannan gida na alheri? Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wannan gidan lahira ina son ya shi ne ga waɗanda ba sa neman uluwan fil ardi, su ɗaukaka akan mutane, su zama masu ɓarna, masu taka mutane, masu cutar da mutane, 'yan shishigi, 'yan bala'i. Allah ya ce ba wannan ba. Ƙarshen al'amari yana ga masu takawa. Ƙarshen al'amari mai kyau yana ga masu takawa. Allah ka samu ciki. To jama'a, mu nemi duniya, mu nemi lahira.
Mu nemi duniya kaɗan, mu nemi lahira da yawa. Shi yasa Ƙaruna, Allah ya ce inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Ƙarunan nan an bashi arziki wanda ki na sto ɗinsa kawai in aka tara su wuri guda ɗaya sai an samu ƙatti majiya ƙarfi 40 su ɗaya daga ki kawai. Me yake kake tunanin abin da ke cikin ki? Sai Allah ya ce masa to wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan abin da muka baka ka nemi lahira in yaso wala tansa nasibaka minad dunya. Kada ka manta rabonka na duniya, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. Kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kada kai barna a bayan kasa. Sai ya ce afafaf innama utituhu ala ilmin indi. Ni da na kware a sanin ilimin tattalin arziki, na san shige da fita na neman kuɗi, ai ilimi na ne yasa Allah ya bani. Allah ya ce na halakar da wasu wanda sun fi shi dukiya da komai. To duk da haka madadin ya tsaya a nan ya nemi lahira ko ya tsaya iya magana, sai ya koma cutar da Annabi Musa. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce wata rana Ƙaruna ya haɗa baki da wata tsohuwar karuwa, ya ce zai ba ta kuɗi ta je ta yi wa Musa sharri, saboda shi yana da alaƙa da Annabi Musa. Ya ga Annabi Musa ba mai kuɗi ba ne, amma yana wa'azi ana saurara. Shi kuma masu kuɗi mutane ba sa sauraronsa duk da adon da yake yi, wanda in ya fito ya ci ado yana tafiya cikin ado, masu son duniya sai sun ce ya laita lana misla ma utiya Qaruna innahu lazu hazzin azim. Ina ma Allah ya ba mu irin abin da ya ba wa Qaruna, kai Qaruna yana da rabo mai girma. Sai masu imani ce wai lakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Kun shiga uku, ladan lahira yafi abin da Allah ya ba wa Qaruna. Sai ya zuga ta Annabi Musa yana wa'azi ya ce wanda ya taba zina, wanda ya yi zina in yayi aure a kashe shi, wanda ya sata a yanke hannunsa. Sai ta ce Musa ko kai kai zina? Annabi Musa ya ce ko ni. Ita ce to ai ga wandonka. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta wannan. Sai ga wandonka, ka manta yadda muka kwana? Ai wa'azi ya tashi jama'a, tashi hankali. Annabi Musa sai aka bar wa'azi ya dawo yi da ita, yace ke baiwar Allah, tsakaninki da Allah ni ya ta kama karkarwa. Ji ai Karuna ne yace zai ban kuɗi. Annabi Musa kun san hidama akwai zuciya, tun yana jinjiri kun san ya jawa Fir'auna gemu, kuma kun san ya naushi wani ya tafi lahira, kuma kun san sun yi drama da Fir'auna, kuma kun san ya kama gemun annabin Allah ma Annabi Haruna, kuma kun san ya ce ma Allah a tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Allah wayannan su yi barna, ya Allah ka kashe mu, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl wa ya ni ma Allah a kashe ni. Kuma kun san shi yace ya Allah ina son ganin ka. To sai Annabi Musa kawai ransa na ɓaci sai ya ɗaga hannu yace ya Allah ina ƙaruna dukiya ne, Allah ka shafe shi da dukiyarsa gaba ɗaya a bayan ƙasa. Yana addu'an Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da dukiyar muka shafe. Sai aka ga Ƙaruna na yin ƙasa, sai aka ga dukiyar Ƙaruna na yin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ba yi da wanda ya isa ya taimake shi, shi bai isa ya taimaki kansa ba. Ina Ƙaruna yau jama'a? Sai tarihi kuma tarihin na banza. To jama'a, dan ana maganan dukiya, shi yasa malamai suka ce man mana'ahu maluhu an ta'ati Allah hushira ma'a Qaruna. Duk wanda dukiya ne ta hana shi ya bi Allah, ranar tashin alkiyama yana bayan Karuna. Wanda tsabar wazirci da fadanci ya hana shi bin Allah yana bayan Hamana. Wanda kowa nashi matsayi, kowa yana bayan wanda zai bi. Don ranar tashin alkiyama tutoci za a yi, masu jihadi ga shugabansu, masu waye malamai suna bayan Mu'azu bin Jabal, kowa da nashi. Yau mana da kullu unasin bi imamihim a fasaran wasu malamai. To don haka jama'a, gidan lahira ya fi gidan duniya. Duniya ba komai bane, an kawo ne don a mana jarrabawa, a gaya za mu yi abu mai kyau ko yaya. Allah Ubangiji ka azarta mu da yin abu mai kyau. Wala ni'ma darul muttaqin, kai wallahi ma dalla da gidan masu jin tsoron Allah, gidan lahira wanda gidan jin daɗi, duk abin da kake tunani a jin daɗi a duniya. Na tabbata Yanzu inda za a ce in ka bi Allah da kyautatawa, ka yi sallah yanda Allah ya ce, ka yi azumi ka kwatanta, to za a ce duk duniyan nan ka zaɓi ƙasa da kake so, sannan da kanka ka je ka ba da irin plan ɗin gidan da kake so a maka, kowane iri ne. Sannan da kanka ka zaɓi mata guda 1000 daga kowace ƙasa a duniya, duk wanda ka ga ta maka, an baka shekara guda ka ta yawo ka zaɓa, za a baka. Duk wani abinci da kake so za a baka, duk wani abun sha da kake so za a baka, duk wani abun hawa da kake so za a baka, duk inda kake so ka yi yawo a duniya za a baka, duk wani motsi na lafiya da kake so za a baka, kuma har abada. Ai wannan ya kai mutum ya bi Allah, ko bai kai ba jama'a? Wallahi wannan kada ya kai mutum ya bi Allah. To gidan wani in ka shiga sai ka ce, ya kaji mutum ya ce mu kuma da wannan ka sai dai a lahira. To wallahi tallahi wannan gidan a lahira ba san da shi ba ma. Gidan da ake ginawa da block, gidan da sai an jima, gidan da sai an yi kwanaki. Yanzu duk gadaran da China suke yi, naga sun yi wani gida mai hawa 30, amma sai da suka yi kwana 15 suna gini. Ana ta yadawa a duniya, a cikin kwana 15 sun yi bene mai hawa 30. To Allah kuma in yace gida kasance, sai a ga gidan da zinariya. Jama'a, kana jin yanzu duk duniyan nan yanzu wa yake da kuɗin da ya isa ya sayi gida guda ɗaya da aka yi gidan da zinariya? Jama'a, jikin Ka'aba fa ba duka zinariya ba ne. Amma in kun saurara a BBC, an ce duk duniyan nan a gini guda ɗaya ba ginin da ya kai Ka'aba tsada. Saboda ana maganan dalan Amerika, in ka ji biliyoyin wanda yake biye da shi, to bai kai 1/10sa ba a tsada a duniya. Ce duk duniya ba inda ya kai Ka'aba tsada. To amma ba duk Ka'aban ne da zinariya ba. To wannan kuma za a baka gida mai hawa miliyoyi da zinariya, kayanka zinare, kofinka zinariya, hularka zinariya, matarka ta fi gilas haske. Sadaki nawa kai saka biya? Babu wannan jama'a. To amma meye sadakin bi Allah? An ce lokacin da Allah ya halicci jannatu adnin, Allah ya kai mu. Mu je malam. O ka karanta ko? Jannatu adnin, ina ne za su shiga? Za su shiga jannatu adnin. Ita ce daru iqamatin wa muksin. Jama'a, aljanna kashi bakwai ne. Mun gane ko? Daga jannatul firdausi sai jannatu adnin. Ita aljanna firdausi ita ce tafi kowanne. Isa idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdausa. Za ku ce Allah ya bamu aljanna, ku ce ya Allah ka bamu aljanna firdausi. Idan ta gagara ka shiga jannatu adnin, in ta gagara ka shiga jannatun na'im, in ta gagara ka shiga darus salam, in ta gagara aje aje dai ko ma wanne dai mu je. Ko ba haka ba? Eh, da a ce dai kana wuta kan koma ta yaya ne aje mana. Eh, koma ina da dai mu ya Allah mu je. In dai sunanta aljanna mun yadda mu je dai. To ita jannatu adnin ita ce mataki na biyu. Wani malami ya rubuta ya ce lokacin da Allah ya halicci wannan aljannan jannatu adnin, zai sa mala'ika Jibril ya ce je ka yawo ka ga abin da na yi a cikin wannan. An ce yana zagayawa sai ya ga matar guda ɗaya da cikin jannatu adnin, sai ta masa murmushi. Tana masa murmushi sai ya sunkuya yi wa Allah sujjada. Sai ta zo ta ce irfa ra'saka ya aminallah, daga kanka ya amintaccen Allah. Shi ya ɗauka haske ne na Ubangiji. Ya ce ke dan wa Allah ya halicce ki? Ta ce dan wanda ya bi addininsa ya saba mason zuciyarsa. To da mala'ika ya gama nasa sai Allah ya ce wa aljanna ni na halicce ki ko? To ina so ki yi magana. Da Allah ya ce ta yi magana sai ta ce qad aflahal mu'minuna. Mu'mine sun more, sun caɓa, sun gwangwaje. Aljanna ta ce mumine sun gwangwaje, wallahi ka san za a gwangwaje. Kun gane? Nan duniya ne aka hana gwangwajewa fa.
Amma lahira duk wani gwangwajewa da ka sani a gidan aljanna wallahi akwai shi. Nan an takura ka ne, ana so a gwada da'arka. To tun da ka yi da'a sai a takura ka a duniya, a takura ka a lahira? A'a. Wanda kuma ya sake ya huta a duniya, ina ya huta, zai ga takura a can. To ta ce qad aflaha almu'minun, mu'mine sun rabauta. Allah ka samu cikin waɗannan mu'mine. Aljanna, da yasa ake kiran aljanna? Kaga aljanna ita ce gona. Na ce ma lambu akwai inabi akwai komi, saboda a al'ada na ɗan adam yana son waje mai fulawa mai shuke-shuke. Shi za ka ce ga masu arziki sai su yi manyan gidaje, su yi lambu, su yi waye. Wannan al'ada ne na ɗan adam, yana da son wannan. To haka gidan aljanna ga benayen, ga bishiyoyi daban-daban, ga tsuntsaye daban-daban, ga abubuwan jin daɗi daban-daban. Mutum in ya so tafiya kawai wi sai ya yi tafiya. In gane ko? Allah ji kan kala rawi. Ya ce wai in ya shiga aljanna zai samu sabuwar Vespa, sai ya ƙure mata gudu ya zo ya yi Boris a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ya ce, annabi ya fito ya ce, kaga kala rawi yan iskan duniya kenan, wai a sauka lafiya. Wani malaminmu ya ce shi kuma in Allah ya dande shiga aljanna abin da zai gwada, zai sa lifta ta kai shi na aljanna can beni na ƙarshe, kawai sai ya dako sufa ya faɗo ya ga me zai faru. Shi kuma abin da yake so ya gwada kenan, ga dai me zai faru. Aga almajiri ya shiga gidan tsohuwa ya yi bara, sai ta cika masa kwano da tuwo. Majiri tsabar jin daɗi ya ce, babu Allah ya kwandala mu a gidan aljanna. Ta ce, zo nan yaro, ni fa karka je in saka sa an karye. Wai ya kwandala su, ce ai ta bata son wannan ta shiga dai. To kaga aljanna ai babu wa'annan ai. Yawa kuma aljanna ai ba faɗowa a ji ciwo, ciwo ya ƙare a duniya jama'a, wahala ta ƙare a duniya. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin sahabbai akwai waɗanda suke da fiffike su yi yawa yanda suka ga dama. Mu kuma kawai duk inda ka buƙata iska yi ta kai ka. An yana kiran lifta, lifta ba wahala ba ne, ba sai ka danna ba. A ba wuta ne can an gaya maka ko janareto, a babu, kun bai kunu ne komi ba. Malam wata nan aka yi magana aljanna mutum ya sha'awan kamar ya rasu, amma kuma sai ya ce kai gaskiya ina a ƙara tukunna. In gane ko? Na malami da ya wa'azi ya wa'azi ya wa'azi, ya ce gaskiya alhamdulillah ya gode wa Allah dai da Allah ya ce muke shi. Ya ce ko a Ramadan ɗin nan ya rasu, ya ce alhamdulillah. Har fa an wuce ya dawo ya ce kai balle ma Allah ya kiyaye. Allah ya ce Allah ya kiyaye. Ya ce ya dinga irgo Ramadan fa wai sai dai waccar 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 wala sai rasu a Ramadan ɗin. Ko Allah ya duba iya kira irgawa nasa, wallahi a Ramadan ɗin kuma ya rasu. Ya dinga irgo waccar waccar, amma za su kare duk lissafin naka dai, wai balle ma Allah ya kiyaye. To Allah ya sa mu cika da imani. Jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ta zama ta tinkaho ta jin daɗi za su shige ta. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai na gudana. Yanzu jama'a baka ganin idan muka kai azumi in an yi zafin rana ya kake ganin in ka ga ruwa wani irin sha'awa yake baka? Da Allah akwai abin da yake baka sha'awa fiye da ruwa? Yanzu in aka yi zafin nan, wani ya ci ko kofi da ruwa mai sanyi, wani kuma ya ci ko kula da soyayyun kaji, aka ce ɗauki da yawa ne za ka ɗauka? Ruwa mutum zai ɗauka a guje ma'ai, ko ba haka ba? Wanda tashin farko ka san me wanda zai ma amfani a wajen. To yini ɗaya ne ‘yan wuta su ji ishirwa, su ji ishirwa, su ji ishirwa, sai su ce ya Malik wa nado ya Maliku liyaqdi alaina rabbu. Malik, muna hada ka da Allah, ka roki Allah ya kashe mu mu huta. Ce wallahi ba za ku mutu ba. Yan aljanna kuma suna da me? Sharaban tahura, abun sha mai tsarki. Duk wani nau'in abun sha, layin madara, layin nono, layin zuma akwai.
Layin duk abin da kake gani a duniya, ba kana maganan zoɓo ba, akwai na can. Kunun zaƙin aya akwai na can. Fresh milk da ake waye ne akwai na can. Duk abin da ka sani, wannan wanda ka sani da wanda baka sani ba duka. Kai har giya ma akwai. Tun zai sha kayansa, ba yi da laifi. Zai zuƙi wiwinsa, ba laifi. Zai kwashi sigarinsa, ba laifi. Zai sha marijuana, ba komi. Zai sha mai malafa, ba komi. Zai sha farin malam, ba komi. Kun gane ko? Zai sha tattalin, ba komi. Duk wayannan lafiya kalau. Kana ga kamar da wasa ko? Da za a gama muna riƙe da ita a gidan aljanna ba ko, insha Allah ta'ala. Wala za mu riƙe kayar mu. Kun gane ko? Ana ganin juna ta yanzu wannan ita ne, ita ne, amma ta can. Eh, a san muguwar mako, ka san ta ko? Burkutu. To ita ma akwai ta aljanna, amma ta aljanna duk kuma mumini zai sha. Wani saboda tsabar garaje yana tambaya akwai karago a aljanna, ce ka ji shirmen banza, shirmen wofi, karago kuma. Nan duniya ma ba wahala ne take sa ka gan mu da karago ba? Me zai kai karago aljanna? Na ruwanmu da shi. Kada Allah ya sa ya je man ya ga dama, ba ruwanmu da shi mu. Allah, mutane suna da rigima fa. Wani ma ina jin sa wai shi yanda ya saba da dumamen nan har aljanna zai nemi dumame. To ka je layin ku can na yan ƙauye, mu muna layin mu na yan birni a aljannan ma ba ruwan mu da dumame mu aljanna in Allah ya yarda. Muna nan a layin kiliya kawai. Wani kuma ya ce shi tambaya ma ya zo yi, ce ina dai in mutum ya ƙi cin abinci ma aljanna ba zai mutu saboda yunwa ba? Ka ce ai aljanna ana cin abinci ne don jin daɗi. Sai ya ce to shi kan wallahi in ya tare a wajen mata sai an nemo shi. Na ce a sauka lafiya. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ce wallahi shi a can zai tare. Na ce kai ta kaga mayun gidan aljanna kenan. Mayun gidan aljanna ne wa'annan. Kun gane ko? To jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar. Duk koramen da mutum yake so akwai. Kuma kofin aljanna malamai da suka tayi siffanta suka ce bai da hannu. Domin kofi mai hannu ɗawainiya ne. Idan hannun yana tarin sai kayi haka. To aljanna ko ba a so ka sha wahala. Ba yi da hannu, duk inda ka kai sai ka kama. Idan ka ɗauki wannan ka sha damu irin na aljanna da siga irin na aljanna, ba na sabana ba. Daga ka ajiye kofin, to wannan kofin har abada ba za a sake yin irin shi ba. Kun gane? Inda ba ka ganin in ka je haramin Makka ko haramin Madina ka ɗabi Zamzam a kofi kana sha, ga wajen ajiye shi yayi asbiya kenan sai jefarwa. Ko sau nawa za ka sha, in ka sha sai ajiye, an daina aiki da shi. To nan duniya kenan. To na lahira in ka sha kalan da sunansa da komai ba za a sake gani ba. In ka cire tufa har abada an dinka yi kenan. Domin Allah ya kira mu ya mana jarrabawa ne, za mu iya daurewa. Sai aka kawo mana abubuwan da za su ja hankalinmu a duniyar nan, a ga za mu yi haƙuri ko ba za mu yi ba. To yanzu duk wanda ka gan shi a nan yana azumi, ya zo yana sauraron karatun Alkurani, ai alaman ya ci jarrabawa. Wallahi alaman ya ci jarrabawa ne. Allah mun gode maka da ka mana wannan. Ranar tashin alkiyama da ikon Allah dukkan mun nan, kaga yadda muka san junan nan, yadda muka san junan nan, haka za mu zo aljanna mu ga juna. Wane, alhamdulillah, ba kai ne a waje kaza da muka haɗu ba, kai ma ka samu shiga, ni ma ya mun rahama, kai fa, ni ma na samu rahama, ga babana, ga mamata, ka ga matata ma, ka ga wai, duk kowa aljanna in Allah ya yarda. Allah ya ba mu wannan. Lahum fiha ma yasha'un, suna da duk abun da suke so, duk abun da suke so suna da shi. Da haka kada wani ma ya ce har kaza har shi, duk abun da suke so. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. Akwai abun da duk rai yake sha'awa da ido zai ga ya firge shi, to akwai a gidan aljanna. Kazalika yajzillahu al-muttaqin, haka Allah yake sakawa duk wani mai takawa, shine Allah zai bashi gidan aljanna. Hankacin kawai matan hurul ain in ta riƙe duk duniyar nan ba zai sayu ba. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Suwaye masu samun wannan sakamakon? Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, su ne waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu suna tsarkaka, mumine mutanen kirki muwahhidai. Waton Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris. In baka yi babakar ka zaga. Jama'a, duk wanda ya koya ma tauhidi ko wanda ya koya ma tauhidi ko wanda ya nuna ma tauhidi ko, girmansa ya kai girma. Duk wani sabo da ka sani ake yin sa a duniyan nan, in dai mutum baya shirka, mai tauhidi ne, ba zai dawoma a wuta ba da rahamar Allah. Duk sabon da ka iya tunawa mutum yana, in dai mai tauhidi ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Darda, duk wanda ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya riƙe tauhidi, baya shirka, dan aljanna ne. Sai Abu Darda ya abun ya masa ya dame shi, sai ya ce wanda Allah, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Manzon Allah ya ce, nace maka wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Darda dai sai ya shiru. Ya manzon Allah, ka ji kuwa, ina nufin fa wa in zana wa in saraka. Yace nace maka eh, wa in zana wa in saraka. Sai ya shiru. Sai ya Rasulullah, magana nan ɗazu fa, wa in zana fa wa in saraka fa. Yace eh din, wa in zana fa wa in saraka fa. Jama'a, tauhidi babban abu ne. To jama'a, wanda ya nuna ma tauhidi ya cire ka daga shirka, in baka masa addu'a ba kuma ya kamata ka zage shi? In baka masa addu'a ba ma yana bin ka. Dan in dai har ka yadda da manzon Allah ko man sana'a lakum ma'rufa fa kafi'uhu. Duk wanda ya abu mai kyau, ka ce Allah ya mar albarka, ka ce Allah ya ji kansa. Me ya faduwar kan ka ce Allah ya ji kan wani? Wallahi tallahi mutanen Najeriya, wallahi mun ji daɗi. Wallahi mutanen Najeriya muna cikin rayuwa ta gold. Amma ba za mu san haka ba sai in ba mu a ƙasar, ba za mu san haka ba sai in mun je lahira da rahamar Allah. Wata ƙasar in ka je, za ka ga abin mamaki. Ba su san Allah ba da sunan musulunci. Wasu ma yanzu a wasu ƙasashen sun ɗauki yadda Kirista yake zuwa ran Lahadi, su kuma Juma'a kaɗai suke zuwa, kuma su ne musulmai. Ba su sanya ibada ba, ba su sanya karatun Alkur'ani ba, ba su sanya tsarki ba, ba abin da suka sani. Amma mu, yaro ɗan ƙarami ya iya karatun Fatiha, yaro ɗan ƙarami ya iya tsarki, yarinya yanzu abin da zai baka mamaki, sai ka ga mutum an zo an sa shi a masallaci ba mutane da yawa, ana ganin kamar irin jahili jahilin nan ne, amma dai alhamdulillah mai aƙida ne, musulmi bawan Allah. To shiga ka mana sallah. Abin da zai baka mamaki ya baka sha'awa, da za a yi rafkanuwa sai ka ga ya gane nan muhallin kabli ne ko muhallin ba'adi ne. Jama'a, jahilci ko ilimi? Wallahi sai ɗan Najeriya malam. Da wuya ka bi sallah ka samu sallah ta rikice, an sa limami na duk yanda yake, matsalar rikicin kabli da ba'adi ya same shi, bai san yadda zai warware ba. Wallahi wannan ilimi ne. Haka mun gode ma Allah. To mu ƙara gode masa, Allah zai ƙara mana. Addini a Najeriya, wanda ma ba musulmi ba ma ya amfana da musulunci. Wallahi wanda ba musulmi ma ya amfana, balle musulmi. To don haka alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, wayanda mala'iku suke karɓar rayukan suna salihai, mutanen kirki, muminai. Allah ka samu. Yaquluna salamun alaikum, mala'iku sai su ce musu assalamu alaikum. Asan wannan abun yayi daɗi. Mala'ikan mutuwa ya zo cikin siffa mai kyau ya ce assalamu alaikum, yau Allah ya aiko mu ne za mu karɓi rayinka, amma kafin mu fara ya ce mu ma albishir da wani irin yini, wata irin rana da babu irin wannan ranar mafi daɗi a gare ka a duniya. Sai duk iyalai a ɗaukuka, a shiga damuwa, wani in ba sa ba shi ka shi kenan, amma kana jin su kana cewa a'a, ba ku san ina na fuskanta ba. Kaga yayi daidai da wa'ancan mutanen Habibun Najjari da suka kama dukansa, suna dukansa da sanduna. Allah ya ce qila dukhulil janna. Bai mutu ba aka ce shiga aljanna, sai ya daina jin zafin duka. Sai yana cewa ya laita qaumin ya'lamun, ina da mutane na sun san bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin.
Allah ya mun gafara, ya sa ni mutane cikin mutane masu karamci. To yanzu sai a zo a kewaye ka, ana ta kuka, ana damuwa, kai kuma ko a jikinka, dan ka san an nuna ma matan hurul ini, an ce ga ta can ta gifta, wildanun mukalladuna, ga kayan jin daɗi, kaga lafiya kalau. Allah ka samu a gidan aljanna. Shi yasa na sha gaya muku, an sha jin magabata mutum yana kwance yana jinya, sai aji ya ce wa alaikumus salam, sai aji ya rasu. An taba ganin magabacin da aka yana zaune, sai aka ya tashi yana ta sauri yana wa alaikumus salam, sai aka je aka same shi ya faɗi ya rasu. Ladina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum, ci aminci ya tabbata a gare ku. Shi yasa mu'mine mu kuma ake son in abun tsoro ya same ka, in abun farin ciki ya same ka, in abun damuwa ya same ka, in abun birgewa ya same ka, ya zama a bakinka magana ce mai kyau. Domin ana tayar da mutane akan abun da suka saba ne. Wani da zaran an yi tashin alkiyama sai aji ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Wani ya tashin alkiyama ce alhamdulillah. Wani ya tashin alkiyama ce kotume sunan. Dama haka ya saba, daga ya tashi daga bacci haka yake faɗa. To da shi zaka fito a kabari. Ka san dai da wanda ya tashi da la ilaha illa da wanda ya tashi da wancan akwai bambanci ko? In gane ko? Kowa ya iya bakin sai san me zai faɗan, abun tsoro ya same shi, abun jin daɗi ya same shi. Wasu bayan Allah, ba zan faɗi kalan mutanen ba, dan an tafi wa'azi aka hau roka. Roka tana hawa, tana hawa, tana hawa, sai ta fara dawowa baya. Ta ce Allahu Akbar, suka takabbara. Roka dai bata daina dawowa baya ba. Subhanallah, roka dai bata daina dawowa baya ba. Waya Allah, mun shiga uku, suka ta ihu malam. To subhanallahi bai yi ba, Allahu akbar bai wayo Allah mun shiga uku shine zai yi. In gane ko? Bahaushe ya faɗo ta magana ya ce ka gode wa Allah ko kana bakin kura. Domin yanzu kana bakin kura kana cewa alhamdulillah ba ta cinye ka kana alhamdulillah ba. To in baka ci alhamdulillah ta cinye ka kana cewa sai dai ki ci da ƙasa, wanda ya ci alhamdulillah bai fi ka ba. To mutum ya saba da wannan. Sannan kuma ka saba da zama da mutanen kirki. Mutum za a tashe shi akan waɗanda yake tare da su ne. Majalisar da kake zama, irin mutanen da kake mu'amala da su, to su ne naka. Kana zama da mutanen banza, Allah za a tashe ku da su. Kana zama da 'yan iska, za a tashe ku da su. Kana zama da mutanen kirki salihan bayi, to za a tashe ka da su. Kun gane wannan? To mutum ya iya bakinsa kuma ya san su waye waɗanda zai yi mu'amala da su. Sauran mu'amala ne da kullun, kasuwanci, zaman ofis, harkan neman arziki, za ka iya da kowa. Amma wata personal abun nan ka san da suwa kake. In gane? Don Allah zai tashe ka da waɗannan mutane a ranar tashin alkiyama. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da waɗanda ya so yake mu'amala da su ranar tashin alkiyama. Domin Larabawa na cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi. Kada ka tambayi mutum waye, ka tambayi da waye yake abokantaka. In ka ga abokinsa to shi ma haka yake. Wannan abokinsa babban ɓarawa, shi kuma babban liman. Kai, ɗaya zai ja ɗaya jama'a, ko ba haka ba? Wannan babban limami, wannan kuma babban ɓarawo, kuma ƙudda kullum ba sa rabuwa. Jama'a zai yi ba zai yi ba? Dole kowa ya kama gabansa. A shirya miyar kuka ta ji nama mai kitse, an gama komi sai a zo a zuba omo, masu tafi lafiya. Ba zai yi ba. Amma kunun gyada a zuba onga zai yi. Da haka kowa sai dai ya kama sayin kawai. To Allah Ubangiji ka azurta mu da shiga cikin mutanen kirki. Yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Kaga wayancan ba an ce su shiga wuta ba, su wadkhulu abwaaba jahannama ba. Wannan kuma a ce udkhulul jannata, ku shiga aljanna. A wata ayan udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ku shiga aljanna da ku da matanku ana girmama ku. To da wayannan mata? Matan duniya. Matar duniya ta fi muƙami akan matar gidan aljanna. Me yasa? Matar duniya ta yi haila, ta yi sallah, ta dafa maka abinci, ta dafa ma abincin suhur, ta dafa ma abincin buɗe baki, ta yi ibada, ta yi kaza, ita kuma ta lahira ba abun da ta yi. Za ka ce to ita ce shugaba. Yanzu ana taɗin duniya. Kin tuna shekara kaza da dukyar nake siyo shinkafa kwano ɗaya naira kaza? Eh, ka tuna ranar da ko abincin rana ba mu yi ba? Yanzu gashi nan a gidan aljanna, Allah ya kawo mu aljanna. Na tabawwa'u min aljannati haisu nasha. Muna watayawa a gidan aljanna duk inda muka ga dama. Fa ni'ma ajrul amilin. Ma dalla da sakamakon waɗanda suke yin aiki saboda Allah. Mala'iku ta udkhulul jannata, ku shiga aljanna. In gane ko? A wani wajen za a kira su a ce aljannan gadon ku ne. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Ya aljanna ku zo, gado ne, da babanku ya zauna a nan yayi laifi ya fita, to ku zo ku shiga gadon babanku, an gadar muku saboda aikin da kuka yi a duniya. Sai yan aljanna sai mu je mu shige lafiya kalau. Sai ya Allah akwai fita? A ce a ba fita. Allah mun gode. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ku shiga aljanna da abun da kuke yi na aiki. Jama'a kun ji da abun da ake yi na me? Na aiki. Ina aljanna gidan aiki ne. Sai ka kwatanta sai Allah, ba wanda aikinsa zai sa ya samu aljannan kam. Inda manzon Allah ma ya ce aikinsa ba zai sa ya samu aljanna ba, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Amma fa kai aiki. Idan Allah ya ga dama sai kai aiki kaɗan, sai Allah ya baka da yawa. An je yaƙin Khaibara, manzon Allah ya tara wani da ake ce masa Abu Aswadin Ra'i. Da ya tare shi sai ya ce zai musulunta. Sai annabi ya ce da gaske ko kuma dan tsoron mu? Ya ce a da gaske. Ce amma kafin na musulunta ina da damuwa, kaga duk wannan awakin ba nawa ba ne, ina yin kiwo ne na kuɗi. Yanzu damuwa na an bani amana kar ba za su koma wurin masu ba. Manzo Allah ya ce ba damuwa, ka dubi uwar garke ka dake ta da sanda, za su bi ta, kowace za ta koma gidansu. Yadda kaku kowa ta koma gida ya musulunta. To shi kadai ya mutu. Da ya rasu sai manzo Allah ya zo daga shi, sai ya ce ya ga matan hurul ini suna goge masa fiska, suna cewa Allah ya wulakanta waɗanda suka kashe shi. To abinda zaka fahimta jama'a, bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi haji ba, amma daga cewa la ilaha illallah sai aka kashe shi. Me yasa? Me yasa ya shiga aljanna bai yi wa'annan ayyukan ba? Saboda tayin bai bashi damar lokacin yin aikin ba. Daga yin kalmar shahada bai samu damar yin lokacin sallan ba aka kashe shi, bai samu damar yin azumi ba. To wannan kalmar shahadan ta bashi aljanna, ba sallah, ba azumi, ba zakka. Ka gane kalmar shahada babba ce malam. Shi yasa za a zo da wani ranar tashin alkiyama Allah ya tarke shi. Malam nan sharri, nan sharri, nan laifi, nan laifi. Sai Allah ya ce ina ya dace in kai ka? Sai ya ce ya Allah wuta. Ba ka da abun alkhairi? Ya ce babu. Allah ya ce mala'iku ku kawo waccan takaddar. Sai a kawo, sai ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah original, ba jabu ba, ba kotono ba, original la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan aka aje sai ta danne duk waɗannan laifuffukan. Sai Allah ce to kaga la ilaha illallahun ka ba ta wasa bane, ta danna duk laifuffukan nan, kama hanya ka tafi aljanna. Wani sai ya zo yana ta hauka, mutum ya ce la ilaha illallah, ana cewa kaza kaza. Malam la ilaha illallah wanda kake gani ba abun wasa bace fa. Larabawa da ke suna da wayo, an ce ku ce la ilaha illallah, suka ce mun ki. Kafi su iya larabci iya faɗanta? Me yasa suka ki faɗa? Sun san ma'anar. Yau kuma da ke gabo ne sai ka faɗe ta kuma ka ta wasa da ita. Dan dabbanci ne mutum ya ɗauki kalmar la ilaha illa ita ne abin wasansa. La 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 yayi wannan yadda kikirjin sai yana kiran sunan Allah. Jama'a Allah abin wasa ne? Yanzu wani yazo yana tsalle yana dakan ƙirji yana kiran sunan babanka, zaka bar shi? To bari ku ji wani abu. Yanzu da wani zai zo wucewa, babanka mutum ne mai daraja a anguwa. Mukaddara babanka sunansa Suleiman. Wasu suna ce masa Alhaji Suleiman, ko in Sheikh ne ana ce masa Sheikh Suleiman, ko wani mai sarauta ne. Sai yaro ɗan ƙanƙani sai ya zo ya ce nan ne gidan Suleiman, a mazanninka na kai ɗansa. Wannan maganan ko baka yi wa yaron nan martani ba, ta ma daɗi 100% a zuciya? A ba sunan babanka ya gira ba? Me yasa baka ji daɗinta ba? Yaro ne madadin ya ce nan ne gidan Baba Suleiman ko Alhaji Suleiman ko Malam Suleiman, Ko baban wane, ko ba haka ba jama'a? Wato sunan Allah ne abun wasa kenan. A ga an zuga yara sun zo suna kewaye a guje sai wa zura mata manzon Allah. Zura mata, kawai ba san ma me ake faɗa ba. Ana zu rahmati, za ta zura mata manzon Allah na iyo. Sai ka ga wasu katti sun rufa a dubu sun yi wata kwana, oyoyo annabi. Jama'a, ina suka gan shi? Don Allah su zo ƙofar gidanku su daki ƙofar gidanku, oyoyo Garba sunan babanku, su koma. In suka yi na ɗaya suka dawo, za ka kare da su lafiya? Yanzu babanka ya fi annabi kenan, babanka ya fi Allah kenan. Kai, Allah sauwake. Wata in mutum ya bata za ka ta fama da shi, ba zai gane ba. Lokaci ne? To za mu yi matsaya a nan. An ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna saboda abin da kuka siya kuna yi na aiki. Allah, muna roƙonka dan rahamarka, dan isuwarka, dan ikonka, wannan wajen da muka tsaya, Allah ka nuna mana wannan lokacin a bidiyon ranar tashin alkiyama. Na karanta wannan wajen, ga bayan Allah suna sauraro, ga Malam Sha'ibu kusa da ni, ga Malam Ayuba na ɗauka, ga ɗan agaji a can, ga Alhaji Baba yana zaune akan kujera, ga Alhaji Baban Gida, ga waye, ga sauran bayan Allah. Sai a nuna mu dukkan mu kuma muna aljanna. Allah ka nuna mana wannan da rahamarka ya Allah.